Bismillahirrahmanirrahim. ‘Yan ubanci, babi na shida. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda Yaya Nana ta kira 'yan aiki mata guda biyu suka taimaka mata aka kama su Hindatun aka sa su a mota. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Haka suka yi mota biyu suka nufi asibiti. Bayan Yaya Nana ta ɗauko wasu kaya daga cikin kayan haihuwar Hindatun da zunnuwa da duk wasu abu da za a buƙata. Har da fallaye biyu na atamfa masu iri ɗaya kuma a rabe suke. Bayan zuwansu asibitin, gaba ɗayansu aka shiga da su ɗakin haihuwa. Sai nurse ɗin suka hana kowa shiga. Bayan sun haihu sai aka ce mutum ɗaya ta zo, sai Yaya Nana ta tafi. Sun shigo ɗakin a inda Yaya Nana ta bada fallen atamfa guda biyu iri ɗaya. Aka ɗau jariri aka bata, ta taho da murna ta baiwa Abida. Ta koma ta karɓo jaririyar ta baiwa tsohuwa da suka zo da ita. Ta musu bayanin da nurse ɗin ta mata akan sun sha wahala sosai, don haka an musu allurar bacci don samun hutu. Ruwa ta ce za ta siyo, tana jin ƙishi. A hanyar ta dawowa daga siyan ruwan ne ta ji kanta ya mugun sara mata. Ya kuma sara mata a karo na biyu. Ledar ruwan ta jefar kafin a karo na uku ta ji kamar an buga mata guduma. Nan take ta ji ana juya ta kafin me sai ta nemi tunani da hankalinta ta rasa. Don kuwa ɗan kwalinta da mayafi ta cire ta yi jifa da su, sai kawai ta fara tiƙar rawa. Ta sille takalmanta ta ruga bakin gate ɗin asibitin a guje. Mutane sai kaucewa suke suna cewa ga mahaukaciya nan. Yaya Nana fitowa ta yi daga cikin asibitin tana ta soshe-soshen kai. Wata bola ta hau daga cikin asibitin ta je take ta tsince-tsince. Haka dai ta yi ta tafiya daga bola zuwa bola. Kai, Allah ka raba mu da maƙiya, hauka ba daɗi. A can cikin asibiti, tsakanin 'yar aikin Hindatu da Abida, babu wanda ya bi ta kan dawowar Yaya Hindatu. Dama bokan ya ce idan Hindatu ta taka maganin babu wanda zai ƙara tambayar ta. Kowa zai manta da ita. Ba wanda zai ƙara koda tuna ta. 'Yar aikin mai suna Hanne ita ke tambayar Abida. "Abida, wanne ne ɗan Hajiya a ciki?" "Haba Hanne, in dai ba tsufan ba ne ya kama ki, baki gani namijin ba ne a hannuna? Hakan na nufin shine na mama, macen kuma ita ce ta Anti Hindatu. To amma dai bari sai mun tambayi malaman mai karɓar haihuwar mu tabbatar." Hanne ta ce tana kallon Abida. "Tunda biki yarda ba shikenan." Cewar Abida tana mata wani kallon raini. Ana haka sai ga nurse ɗin ta fito rataye da jaka don lokacin tashin aiki yayi. "Malama, ina da tambaya." Hanne ta tambaye ta tana nufar inda take, ita ma Abida tashi ta yi ta bi bayanta. "Ina jinki." Cewar nurse ɗin ta tsaya tana sauraron abin da Hanne za ta ce. "Dama matan nan da muka kawo su biyu da suka haihu aka ajiye su a ɗakin hutu. Shi ne muke so a faɗa mana jinsin da kowacce ta haifa. Ok, baƙar ce ta haifi namiji, farar kuma ta haifi mace." Tana gama faɗin haka ta juya abinta ta tafi ba tare da ta ce komai ba. Sannan ba tare da ta saurari wani abu daga gare su ba. "To yanzu tunda kin ji da kunnen ki ai sai ki yadda." Abida ta faɗa tana juyawa ta koma inda suke zaune. "Ki yi haƙuri Abida, ba wai yarda ba ne ban yi ba. Kawai dai ina so a tabbatar tunda su duka ba a cikin hayyacinsu lokacin da suka haihu suke ba." Cewar Hanne lokacin da ta ƙaraso wurin Abida. "Ke kika sani," ta ce tana taɓe baki. Bayan kamar minti 30 aka kira su Abida domin su zo wurin 'yan uwansu. Haka suka shigo ɗauke da yaran. Abida na shigowa ta nufi gadon da Ikilima ke kwance tana murmushi. Hindatu na ganin Hanne ta nufo gadon da take ɗauke da jariri, ya sa ta fahimci cewa na hannun Hanne shine abin da ta haifa. Wasu hawayen murna da jin daɗi ne suka fara gangarowa zuwa kumatunta, don ta kasa tantance irin farin cikin da take ciki. Hannunta rakarkarwa yake da Hanne ta miƙa mata jaririyar. Hannayenta ta zaga sama tana mai gode wa Allah akan kyautar da ya mata. Tana karɓar 'yar ta mata addu'a. Sannan ta rungume ta tana jin wata iriyar ƙauna da soyayyar da kowace uwa ke yi wa 'yarta. Ita ma Hanne sai murmushin take zabgawa, ganin uwar ɗakinta na cikin farin ciki, don tana jin daɗin zama da Hindatu domin mutuniyar kirki ce, ta ɗauke ta kamar uwa, saboda tana girmama ta. Iya zaman da suka yi bata taɓa ɓata mata rai ba. Ma'aikatan ma babu wanda zai koka da Hindatun. "Baba Hanne, kin ga kyautar da Ubangiji ya mun?" Ta ce tana dariyar murna. "Na gani Hajiya, haƙiƙa Allah shine abin godiya, shine mai ji kuma mai gani, shi ke bayarwa a lokacin da ya so, kuma shi ke hanawa a lokacin da ya so. Don haka godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki," cewar Hanne. "Wannan haka yake Baba Hanne, alhamdulillah," Hindatu ta ce cikin farin ciki. Tunawa da ta yi da ‘yar uwarta Ikilima ya sa ta yi saurin juyawa inda gadonta yake, domin lokacin da suka farka ma ta ganta kafin su Abida su shigo, har take mata sannu.
Amma Ikilimar ta yi banza da ita, ta kau da kai gefe. Yanzu ma tana juyawa ta ga Ikilima da Abida sun zubo musu ido suna zance ƙasa-ƙasa. Anti Ikilima, bari Baba Hanne ta miƙo miki ki ganta. Abida, miƙo min shi ni ma in gan shi. Ta ce fuskar na nuna alhinin tsantsan farin cikin da take ciki. A'a, kar ma a miƙo min ita, ba sai na ganta ba. Kuma shi ma ba sai kin gan shi ba. Yo Allah na tuba, dan kin haifi mace ma har wani abin murna ne? Ai da namiji ne sai ki yi wannan ɗaga kan. Tunda mun san namiji shi ke da rabo mai tsoka idan tsohonsa mutuwa ta riske shi. Wani ɗaci da raɗaɗi ne suka ziyarci zuciyar Hindatu jin kalaman da suka fito daga bakin Ikilima. Wai dan Allah Anti Ikilima, me na miki ne a rayuwa da ba kya son ko kaɗan ki ganni ina farin ciki? Hindatu ta faɗa wasu hawaye masu zafi na zubo mata. Tabbas tana jin ciwon abin da take mata, amma na yau ya ɗara na kullum, kuma hakan baya rasa nasaba da ciwon haihuwar da ta ji. Sannan kuma Ikilima ta nuna ba ma ta ƙaunar ganin abin da ta haifa ɗin, kuma ita ma ba za ta taɓa nata ɗan ba, bare ta gani. Lallai ƙiyayyar ba ƙarama ba ce ba. Dalla can malama, kar ki dame ni. Kuma wa ya ce miki sai ka yi wa mutum abu yake tsanar ka? Ko kaɗan ba haka ba ne. Duk wanda baya ƙaunar ka to kuwa baya ƙaunar ka har gaban abada. Da haka ki riƙe ‘yarki na riƙe ɗana, ta ce tana miƙe ƙafarta a kan gadon. Juyawa Hindatun ta yi tana kallon Hanne. Jin maganar da ‘yar uwarta ta faɗa, har zuwa lokacin hawaye ba su bar kwaranya ba a idanuwanta. Ki yi haƙuri Hindatu, komai mai wucewa ne, wata ran sai labari. Ke labarin ma ba a ji. Cewar Hanne tana dafa kafaɗar Hindatu don lallashinta, domin ta ga sauran mutane da ke ɗakin sun fara ankara, duk da kowa sabgar gaban shi yake. To munafuka da kika ɗaure wa munafurci tsantsa, ai dai ‘yar uwata ce kuma ba a canja wa tuwo suna. Ikilima ta ce don zuwa yanzu ta gama ƙulluwa, domin ta fahimci cewar Yaya Nana ta tafi ma. Ana magani ya fara aiki, saboda ta san sun manta da ita kamar yadda boka ya ce. Amma daman mantuwar ban da ita. Don haka ji take kamar ta je ta shaƙe Hindatun har sai ta mutu. Don yanzu ne ‘yan ubanci ya fara tun da ta haihu. Daga Hanne har Hindatu babu wanda ya ƙara tanka mata. Ana haka ta ce Hanne ta miƙo mata waya don so take ta kira doctor ta sanar da shi. Don direbobin da suka kawo su ma ta ce su koma gida. Kuma kar su sanar da kowa halin da ake ciki. Ana miƙo mata waya ta ga 16 miss call na doctor, sai 5 miss call na Ummi Ishalle. Umminta ta fara kira ta sanarwa, sosai ta yi murna da godiya ga Allah kafin daga bisani ta kira doctor. Haba, ina kika shiga? Tun ɗazu na sa a dubo ki cikin taron nan ba a ganki ba, kuma na kira waya baki ɗauka ba. Albishirinka, ta ce cike da farin ciki. Daga can dokta yana jin irin zaƙuwa da son sanar da shi albishir ɗin a muryarta. Amma dai duk albishir ɗin da zaki min ba kamar ganin ki ba. Na fi so in ganki ko hankalina zai kwanta. To ni ma ina son ganin ka. Bari in kwatanta maka inda nake sai ka zo. Ok, ba damuwa. Kina nufin ba kya wurin taron nan? Eh, ban je wurin ba, amma yanzu haka ina government hospital. Allah ya sauke ni lafiya na samu. Babu irin wannan wasan tsakaninmu. Dan Allah kar ki sa zuciyata ta tsinke. Wallahi har kin sa na ɗora rai akan zanga jini na a yau. Doctor ya katse ta cikin hanzari. Wallahi da gaske nake, ka kwantar da hankalinka. Ai kafin ta kai ƙarshen maganar tata ya kashe wayar. Daman lokacin an kammala komai sai abubuwan rabo da ake rabawa. A hanzarce dokta ya kira direban da ya kawo su. Key ɗin motar ya karɓa ya nufi inda aka ajiye motar. Ya buɗe yana ƙoƙarin shiga, Imran ya hango shi da sauri ya nufo inda yake. Dan ya san ba ƙaramin abu ba ne da zai sa daɗin ya bar wurin taron ba. Kuma ba tare da kowa a tare da shi ba. Direba bai yi driving ɗin shi ba, sannan kuma bai nemi Imran ɗin ba. Ya kusa ƙarasawa wurin doctor ya figi motar ya fita daga harabar asibitin. Wurin direban abokan daɗin ya nufa, ya karɓi aron key ɗin mota ya mara wa Dr. Ayuba baya, don ko kaɗan bai yi tunanin kiransa a waya ba. A asibiti kuwa, Hindatu ji ta yi doctor ya kashe wayar, ta kasa daina murmushi don ta san yanzu zai bayyana a asibitin. Ita ma Hanne murmushin take, jin an doka wani tsaki ya sa Hanne da Hindatun kallon Ikilima da ta yi tsakin. Kallon ido cikin ido suka yi. Nan Ikilima kafin ta miƙa Hanne jaririyar, ta sako da ƙafafuwanta ƙasa a hankali, don har lokacin bata gama dawowa daidai ba. Tana ɗan jin jikinta na ciwo, hakan ma ba zai rasa nasaba da rashin wanka ba. Don da ta yi wanka da ruwan zafi da ciwon jikin ya bar ta. A haka ta lallaɓa ta ƙarasa gadon ‘yar uwarta. Duk da harara da Ikilima ke aiko mata tana zuwa ta ce, "Haba ‘yar uwata, bai kamata wannan kalaman da kika yi yanzu ya fito daga bakinki ba. Ni fa ‘yar uwarki ce. Wallahi har cikin raina nake ƙaunar ki. Ban taɓa miki ‘yan ubanci ba. Dan Allah Hindatu ki ƙyale ni.
Kaina ciwo yake, bana son hayaniya. Ikilima ta katse ta cikin hantara. Shikenan, Allah baki lafiya. To na ji ai, sai ki koma gadonki. To bari na ga jaririn. Kawo shi Abida, ta ce tana miƙa hannu za ta karɓe shi. Da kamar Abida ba za ta bata shi ba, kuma ko da me ta tuna ta miƙa mata shi. Tabarakallah, masha Allah, cewar Hindatu, ganin yaron kyakkyawa da shi. Ta jima tana kallon shi, shi ma tana jin ƙaunarsa, kamar dai yadda ta ji ƙaunar jaririyarta. Don ita duk ɗaya ta ɗauke su, duk da ba kamar wanda ka haifa ba, amma shi ma sai ta ji shi ma tana ƙaunarsa. Addu'a ta tattofa masa har sai da Ikilima ta ce ta daina tofe shi. Sannan ta yi murmushi ta miƙa Abida yaron ta koma gadonta. Zamanta ke da wuya sai ga doctor ya shigo da shi da likita da kuma nurse guda ɗaya. Suna shigowa sai ga Imran ya shigo. Hankali tashi, kana ganin sa ka san akwai matsala. Dan duk ya ruɗe da ganin Dr. Ayuba ya nufo asibiti. A tunanin shi ko mamansa da Abida ne suka mata wani abu. Dan barinsu da aka yi a gida ma hankalinsa bai kwanta ba. Dan ya gama sanin halin Mama Ikilima. Da haka ma da ƙyar ya kawo kansa asibitin. Yana shigowa idanuwansa suka sauka akan bebin da ke rungume a hannun mominsa. Zaro idanu ya yi baki sake yake kallon Hindatu. Wani irin farin ciki da annashuwa yake ji. Bai gama mamakin ba ya ga Daddy Dr. Ayuba ya je ya rungume ta, ita da bebin. Sai godiya da kirari yake yi wa Ubangiji akan kyautar da ya masa. Sannu mai Hindi, kin mun komai a rayuwa. Allah ne ya ba mu amma tabbas ke ce sila. Na gode miki ƙwarai da gaske. Sannan kuma albishir ɗin nan da kika min, na mallaka miki ɗaya daga cikin asibitoci na. Kuma hajjin bana ku shirya ke da Ummi, Umma da kuma Malam, ya ce yana kallon ta. Masha Allah, muna godiya, Allah ƙara buɗi mai albarka da nisan kwana mai amfani. Ya bar mu tare. Amma kuma su dai sa je, ni kuma idan na yaye bebin sai mu je. Ta ce tana kashe masa ido ɗaya. Hindatu, ni mantawa da tawa haihuwar kika yi baki faɗa masa ba? Ikilima ta ce tana dariyar da tafi kuka ciwo saboda hajjin da aka biya musu a ƙoƙon ranta, duk da har mahaifiyarta aka biya wa, hakan bai sa ta ji daɗi a ranta ba. Wannan maganar da Ikilima ta yi ita ta sa Imran ya lura da su, dan daga shi har dokta babu wanda ya gansu. Ita kuma Hindatu ganin mai gidanta cikin wani irin yalwataccen farin ciki ya sa ta manta da su a wurin. Ayya wallahi Anti Ikilima na sha'afa ne, sweetheart tare fa aka kawo mu da Anti Ikilima, ita kuma baby boy muka samu, ta ce tana sakar masa baby da suka riƙe ta tare. Kai masha Allah, haihuwa har biyu, to bari in gama ganin wannan sai in gan shi ko? Ya ce lokacin da ya sanya bakinsa jikin kunnen baby zai masa kiran sallah. Shi kuma Imran gadon da mamansa take nufa yana cewa, wallahi mama ba mu lura da ku ba, ashe har Abida ma kuna tare, amma bata min magana ba. Ya ce sanda ya ja wata kujera ya zauna a gaban gadon Ikilima. Eh, ni na hana Abida ta maka magana, saboda na ga hankalinku ya tattara akan Hindatu shi yasa. Kaga idan kun gama murnar sai ka dawo wurina ni ma ka mani sannu. Cewar Ikilima tana wani yatsa na fuska. Dan daga dokta har Hindatu babu wanda ya san me take yi, hankalinsu na kan bebin. Bari Hanna da tun shigowar su dakta ta fita waje. Haka aka sallame su daga asibitin, don dama lafiya ƙalau suka haihu. Ran kowa fari ƙal, amma ban da ran Ikilima da take jin shi cike da baƙin ciki. Saboda aikinta da bai ci ba akan wacce ta sa aka mata aikin domin ta. Gashi yanzu mafarkin su bai zama gaskiya ba, domin ita ko kaɗan bata damu da Yaya Nana ba. Hankalinta ya karkata ne ga cikar burinsu, wato Hindatu, domin ita ce yanzu gaba ɗaya 'yan ubancin ya karkata a kanta, saboda ita ce ta haɗa komai na rayuwa, wanda su ba su samu ba. Duk da ƙoƙarinta na ganin ba su yi rashin komai ba a rayuwa, amma hakan bai sa sun raga mata ba. Don ko zancen da suka yi, wato Ikilima da Abida, akan ɓatan Yaya Nana, da Abida ke bata shawara akan a sa bokan ya karya maganin ta dawo, tunda ba ita aka yi niyyar yi wa ba. Ikilima cewa ta yi, ke dalla ƙyale ta ta ƙarata can, an rage mugun iri. Kuma fa haka ne mama, Abida ta ce suka fashe da dariya. Bayan sun dawo gidan Hindatu daga asibitin, komai da komai na bebi aka siyo wa Ikilima. Hindatu ta sanya Imran ya iyo shopping. Babu abin da babu, wani abin ma Ikilima bata san amfaninsa ba. Amma haka Hindatun ta yi list aka sayo komai. Hatta da kayan shayi an ajiye mata manyan gwangwanaye isassu, ga nama kala-kala. Kafin a ɗauke wata kulan naman an kawo wani. Don Hindatu ta hana su tafiya wai sai ta warware. Ko su Malam Buba da Ummi Ishalle da kuma Umma Kande nan suka zo ganin bebi. A nan Malam ke yi wa Iki faɗa akan ta zo ta zauna a gidan ƙanwarta. Menene amfanin hakan? Haka dai Hindatun ta lallaɓa Malam Buba wai ta ɗan huta saboda ɗanyen jiki na jego. Da haka suka taushe shi ita da Ummi Ishalle.
Har dai ya haƙura. Amma ita Umma Kande cewa ta yi kar ta yadda ta tafi, ta zauna a nan a yi suna tare da na Hindatun. Don Dr. Ayuba ya yanka wa ɗan nata abin yanka. Saboda ba lallai Aliyun ya yanka ba. Sun yi wa Dr. Ayuba godiya akan biya musu Maka da ya yi. Ya nuna musu babu komai, kawai su gode wa Allah domin shi ne ya kira su. Shi dakta sanadi ne kawai ya yi. Sun ji daɗi da karamci irin na sirikin nasu. Amma Umma Kande a cikin ranta haushin Dr. Ayuba take ji saboda bai biya wa Ikilima ba. Ranar da suka cika kwana 5 da haihuwa, Dakta ya ba da buhun shinkafa 2, taliya katan 3, buhun narkekiyar masara da na hatsi, sai kuma kuɗin raguna guda biyu. Duk taurin rai irin na Ikilima da Abida sai da suka ji daɗi, kuma suka ji a ransu lallai Hindatu mutum ce, kuma tabbas tana da kyan zuciya. Sai dai hakan bai sa sun ji cewa wata ran za su janye mugun nufinsu a kanta ba. Suna ya kama guda biyu, ana yi a Kano ana kuma yi a Gumel. Dokta ya kashe kuɗi sosai, an ci an sha, an raba kaya na gani na faɗa. Yarinya ta ci suna Fadila, kowa ya yi farin ciki da wannan rana. A can Gumel ma ana ta buduri, su Kande an ci shinkafa an ci nama, har sai da aka kwana anai. 'Yan garin Kuka Yasku kuwa sun sha gori, wai ƙwalamar shinkafa suka zo. Yaro ya ci suna Safwan. An raƙashe sosai su Ikilima manyan makwaɗaita. Su Ikilima manyan makwaɗaita, wai Allah sa ta ƙara haihuwa a Kano. In ji Umma Kande da take suɗin hannu tana cin naman kai. Yaya Nana tun da ta tafi daga kan wata bola, haka ta kama hanya tana ta tafiya har sai da ta gaji sosai. Ƙarfinta ya ƙare, ta galabaita sosai, ga yunwa ga wahalar tafiya. Haka ta fita daga cikin gari ta fara fita wajen gari. Gajiyar ce ta mata yawa ta samu wata bishiya ta zauna. Tun tana zaune har ta fara gyangyaɗi, har dai bacci ya ɗauke ta a wurin. Cikin barci ta zame ta kwanta a wurin. Bayan kamar awa 2 ta farka, tana farka ta ji yunwa sosai, don dama ita ce ta tashe ta. Waiwayawa ta yi ta ga babu wani abin da za ta ci, sai kawai ta fara ciyar ciyawa tana sawa a baki. Tana ta cirar ganyen ciyayi tana ci, sai ga wata mota ce Hilux ta tsaya daga can baya daga inda take. Mutane ne biyu suka fito daga motar, ɗaya daga mazaunin direba, ɗaya kuma daga gefen mai zaman banza. Nan kowa ya lura da Yaya Nana da ke cin ciyawa. Cikin hanzari suka ƙarasa wurinta, suka dakatar da ita daga cin ciyawa, amma ta ƙi. A nan ɗaya ya koma cikin motar ya ɗauko biredi da fiyo wata guda biyu. Tana hango biredin nan ta daina cin ciyawa. Da gudu ta nufi mutumin mai ɗauke da biredin ta warce biredin ledar. Ta warce biredin, ledar ta yaga ta fara ci kamar bata taɓa cin abinci ba. Tausayinta ya kama su, ganin ta zauna ta mai da hankalinta kan cin biredin. Suka ajiye mata ruwan suka juya suka koma mota. Ruwa dama Malam Habu zai kama, shine dalilin tsayuwar tasu. Lokacin da Malam Habu ya taho daga inda ya kama ruwa, a lokacin har Yaya Nana ta cinye biredin tas tana shan ruwa. Daidai zai shiga motar don dama shi Malam Inuwa yana cikin motar. Wani mutum da motarsa ta tsaya ne ya ƙaraso wurinsu, ya musu sallama tare da neman alfarmar su daure su tura masa motarsa ta tsaya. Bin bayansa suka yi suka je suka tura masa motar, da ƙyar ta tashi, haka suka dawo wurin motar tasu. Amma sai ba su ga wannan mahaukaciyar da suka baiwa biredin nan ba, sai suka ɗauka ta tafi. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance. Kada ku manta da ku dinga danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Kina fama da fitar farin ruwa ne ko kuma ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba ko kuma buɗewar gaba, wato fitar iska ta gaban mace, ko kuma matsalarki shi ne ɗaukewar ni'ima ko kuma ɗaukewar sha'awa. Idan kin san kina fama da waɗannan matsalolin, to wannan sirrin naki ne. Idan na ce ciwon sanyi, ina nufin infection. Wasu da yawa ma ba su san menene infection ɗin ba, balle sanyin. Sai ka ji da yawa mata suna cewa, ni ba ni da sanyi, ni dai matsalata kawai ba na sha'awa, wato ba na samun gamsuwa da maigidana. Sannan kuma ba ni da ni'ima ko kaɗan, ga shi gabana ya buɗe. To ‘yar uwa, waɗannan duka matsalolin sanyi ne. Kina amfani da magunguna iri daban-daban, amma ba sa miki aiki, wannan ma matsalar sanyi ne. Domin shi infection wato sanyi ba a iya banɗaki mara tsafta ake ɗaukansa ba. Muna iya ɗaukan infection daga jikin mazajenmu domin suna fita su je su yi amfani da banɗakin da ba shi da tsafta, sannan su dawo su yi mu'amalar aure da mu.
Sannan infection yana da illoli iri daban-daban wanda wani ba zai nuna miki ba har sai ya miki chronic ko kuma ya lalata miki gabanki. Ya saka miki fitar farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, buɗewar gaba, ƙurajen gaba. Sannan kuma a duk lokacin da za ki yi mu'amala da mijinki, ki dinga jin zafi. Ga masu cewa na yi maganin infection, na yi maganin infection har na gaji, to ‘yar uwa, maganin infection suna suka tara. Kin taɓa amfani da maganin infection ɗin Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata? Idan dai kina fama da wata matsala a cikin gabanki, to ga maganin matsalarki, domin wannan shi ne mutuncinki kuma darajarki. Ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection wato sanyi, za su iya tuntuɓar mu, domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, America, Saudiyya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, wato 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, makeup, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska. Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take. Ga mutanen Maiduguri za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa domin samun magungunansu.